Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna 16, Lahadi 16 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 16 ga watan Mars, miladiya 2025. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma daga nan babban masallacin Juma'a na Karawar da ke cikin garin Kaduna. Yau za mu tashi a cikin suratul Nahl, sura ta 16, aya ta 75, da rabar masalan abdan mamluka, wanda zai ja mana baki sai Abu Abbas Sayyidi Muhammad Bashir, wanda zai mana fassara Sayyidi Dr. Bashir dan Maulana Sayyidul Islam Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا ومن رزقناه منا رزقا حسنا
فهو
فهو ينفق منه سرا وجهرا. هل يستوون؟ الحمد لله بل
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا, ya ce Ubangiji ya buga misali wato na wani bawa mamlukan wanda mallakansa aka yi, bawa ne mallakakke, la yaqdiru ala shay'in, bai da iko akan komai, bai da wani abu nasa. A cikin dai misalai da Allah yake bugawa na nuna cewa ba ta inda za a ɗau dodanni a bautawa tare da shi, ba a masa adalci ba subhanahu wataala, ba a masa abin da ba za ku iya yadda wa kanku ba. Ayar ba da ta buga misali ai ta faɗi cewa faman lazina fuddilu bi raddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fi sawa afa bi ni'matillahi yajhadu. Ta faɗi cewa waye a cikin ku zai yadda ɗau dukiyansa a raba biyu, a bawa bawansa rabi, shi da bawan daidai wa daida? Akwai? Babu. Bawan nan ko sayo shi yayi, ko gadan sa yayi, ko kyauta aka bashi, in dai bawansa ne kai ko makocinsa ma ba zai yadda barantana bawansa, ko yayan shi ma ba zai yadda ba barantana bawansa. To amma shi Allah mahaliccin kaunu gaba ɗaya, sammai da ƙasai duk nasa ne, a ɗau wani abu cikin kayansa a miƙa wa wani na bauta ko na dukiya a raba a ce haza lillahi bizamihim wa haza li shuraka'ina. To shine ci gaba da misalin ne sai ya kawo misalin bawa abdan mamlukan la yaqdiru ala shay'in wa man razaqnahu minna rizqan hasanan. Wannan bawa ne wanda aka mallake shi, bai da iko kan komai, da shi da dukiyansa duk mallakan mai gidansa ne. Da kuma wannan wa man razaqnahu minna rizqan hasanan, wannan kuma mutum ne mai arziki, ɗa mai yanci, yana kuma da dukiya mai ɗimbin yawa. Fa huwa yunfiqu minhu sirran wa jaharan, ba kawai ya mallaki dukiyar ba, Yana tasarrufi da dukiyar, yana ciyarwa a ɓoye kuma a bayyane. Sai ce hal yastawu, yanzu ko waɗannan, kaga duka ba Allah a cikin duk bayi, iyaka wannan na da yanci, wannan kuma bawan waɗansu mutane. Ko waɗannan ka ce ka daidaita su, ka musu adalci, ba faɗe da ya halicci ɗaya cikinsu. Social status ɗinsu ne daban-daban. Wannan bawa ne mallakakke, wannan ɗa ne mai ‘yanci, yana ma mallake da dukiya, wannan bai da komai, da shi da komai nasa mallakansa ne. Sa yi daidai? Social classes zai ɗaya? Ba zai yi ɗaya ba. Irin wannan misalai Allah ya buga ya tambaya, bai ba da amsa, kawai sai ce alhamdulillah, saboda amsa da fito ƙwaro-ƙwaro. Hal yastawu, sai ce alhamdulillah, saboda amsa da fito ƙwaro-ƙwaro. Godiya ta tabbata ga Allah. Bal aksaruhum la ya'lamun, yawancin su ba haka ba ne, yawanci ba su sani ba, sun jahilci wato Allah da sifofinsa, shi yasa suke masa haka. A nan wurin daga wannan ayar ne, jama'a musulmi, malaman fiqhu suka ɗauko cewa bawa da shi da dukiyarsa duka ba mallakansa ba ne, mallakan mai gidansa. Kaga dai ayar kaman ba fiqhu take koyarwa, misali take bugawa, amma shi Alƙur'ani duk abin da ya faɗa to ya zama hukunci sabo, dole a rubuta a matsayin hukunci. Tunda yake la yaqdiru ala shay'in, bai da iko akan komai, mallakakke ne shi da dukiyarsa duka. Anan malaman fuqaha na Iraq sun tafi akan cewa bawa da shi da dukiyarsa duka na mai gidansa ne ƙat'an, bai da komai ci. In lokacin zakka yayi, mai gidan ne zai fidda zakkan dukiyar bawan, ba bawan ba, don bai da komai, da shi da dukiyar duka nasa. An gane wannan? Wannan ra'ayi an rawaito shi wajen Imam Shafi. Kaga shi ba malamin Iraq ba ne, shi dan Makka ne. Eh, a ƙasar Kudus aka haife shi, mahaifiyarsa ta dawo da shi Makka ya girma. A haife shi ya ta shekara 150, ya rasu 204. Amma ra'ayinsa a Iraq kenan, tsohon wannan ra'ayinsa ne. Sannan ɗaya ra'ayin na Malikiya shi ma nasa ne. Ma'ana ra'ayi biyu aka rawaito wajen Imam Shafi. Imam Shafi, Imam Malik ya ce eh, bawa mallakan mai shi ne, amma in dukiyar ta isa zakka, in ji Malik, ba za a fitar mata da zakka ba. Ma'ana mai gidan ba zai fitar da zakka ba saboda babu wato mallaka mutlaki. Shi mai gidan, lura da shi ne mai gida, za a ce dukiyar ba bawa ne, tasa ce. Lura da cewa ko bawa shi ne nemo dukiya, za a ce ta sai zama ba istiqrar na mallaka. Da haka sai a Malikiya dukiyar bawa ba a fitar mata da zakka. Ana gane wannan? To masu wancan ra'ayi suna da ra'ayi, su malaman Iraq, cewa bawa idan misali yana da kuyanga da yake tare da ita, to kuyangar ita ma kuyangar mai gidansa, baiwar mai gidansa ne. Ana gane wannan? Bawa ya tara dukiya sai je so baiwa, amma shi ma bawan wani ne. Ana gane wannan? To wannan baiwar ita ma baiwar mai gidansa ne, domin da shi da dukiyansa duk na mai gidansa. A nan suna cewa mai gidan yana iya karɓe ta, ta yi wato ta yi jini wanda na istibra'i, ya yi sadaka ita, ya karɓe ta daga wajen bawa, saboda dama da shi da bayansa duk bayan mai gida. Amma Malikiya suka ce a'a, ba zai yiwu ba. To duka waɗannan ra'ayoyi suna da tushe a fatawoyin sahabbai, a Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas an san malamin Makka ne, Ibn Umar kuma malamin Madina. To an san cewa mazhabar Imam Malik ita ke koma Abdullahi dan Umar, mazhabar Ibn Abbas, mazhabar Shafi'i ita take komawa Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda.
Har ma sun ce shi Ibn Umar a wata rana bawansa ya taɓa sake matarsa saki biyu. Saboda kun san shi bawa, maimakon saki uku da ake yi ba kome, shi bawa saki biyu zai wa matarsa ba kome. Ana gane wannan? Maimakon jini uku na idda na ya, ita baiwa jini biyu take. Maimakon ta kaba wata 4 da kwana 10 na ya, ita baiwa ta kaba ta wata 2 da kwana 5. Maimakon bulala 100 na haddin zina, shi bawa bulala 50 ake mar, ita ma baiwa 50 ne. Kuma ko da aurensa ko da aurenta suka yi zina, bulala 50 ne, ba jefewa. Ana gane wannan? Faiza utin faiza faiza fa yana tana faiza usunna fa yana tana fahishatin fa alaihinna nisfu ma alal musanati min al azab. So sai zama haka. To babban debate da ake fama da shi musamman wannan ƙarni, tun lokacin da aka yaƙin duniya na biyu, ko in ce tun bayan mulkin mallaka, ana cikin mulkin mallaka, lokacin da aka industrial revolution, ƙasar Ingila wacce tafi kowa colonies a duniya lokacin tana kirarin rana bai fitowa sai a colony ɗinta, bai faɗuwa sai a colony ɗinta. Da suka ga sun samu mashina masu musu aiki maimakon bayi, sai suka ce sun yi abolishing slave trade, sun soke cinikin bayi. Sai al'umma na ta tafa musu, ana ganin kamar gwaninta ne, sun yi ƙoƙari. Bayan kuma maganar da muke yi yanzu, da suka soke sai zama formality na bauta na da aka sauke, amma a yanzu sun mai da kowa ma bawansu, kowa, wacce ta fi ta damuni. Bambancinta da bautan da, bautan da kakan ga sarka a hannu baro baro, ka ga sarka a kafa baro baro. Yanzu kuma da aka kwance sarkan a hannu sai aka daura a ka. Da Allah, in aka kwance sarka daga aka daura ma kan ƙwaƙwalwa, zaka iya gani ƙwaƙwalwa? Zaka iya gani? Shi kenan sai kana jinka kamar ɗa, amma bawa ne. Don bayan da misali kuɗaɗen su dinna hannunsu, sun san inda suke adana kuɗaɗen su je su ɗauko. Yau kuma ba wanda yake da kuɗinsa a hannunsa, kowa kuɗinsa na ajiye a wurinsu, misali a bankuna, commercial banks ne ko merchant banks, su ma su kai kuɗin central bank, central bank kuma za ta kai bankin duniya misali. Sai zama akwai high level of centralization na finances. Duka kuɗaɗe na duniya sun tattara suna hannun wani waje. Matarka ba san account balance ɗinka ba, kai ma baka san nata ba, amma duk kun yarda da wani kun kai mara ajiya, ba wanda ya yarda da kansa. Ƴaƴanka ma haka. Sai ya zama kuɗin kowa na wajen wani. Sannan kuma bayan wannan, idan ka je kai karatu ka dawo, da kawai kasancewanka mutum za a iya ɗaukan ka a bauta, a baka abinci, a baka wurin kwana, kuma ka riƙa aiki. Eh, za a yi cewa kai bawa ne, ana ma wulakanci da sauransu. Amma bari ka ji kuma, ba ka buƙatar sai ka je makaranta. Amma tsarin da aka kawo, baka isa a ɗauke ka bautan ba ma sai ka je ka yi karatu ka koya. Takardar firamare ba za ta ɗauke ka aiki a ko'ina ba, za ka yi qualifying ɗinka ne for secondary education. Idan kuma takardar secondary za ta yi qualifying ɗinka ne for tertiary education. In ka je jami'a ko polytechnic ko whatever tertiary institution, in ka je ka gama wannan, shi zai qualify ɗinka for aikin da zai iya albashin ba zai riƙe ka ba misali. Sai ya zama kenan ka kashe rabin rayuwanka kana koyan aikin bautan, ragowar rabin kuma ka kashe kana bautan. Kan ka gama ci an ma ritaya, an sallame ka. Duk abin da ka koya, idan ba a samu wanda ya ɗauke ka aiki ba, to kai an yi asaranka, tunda in an ɗauke ka wani aikin baka iya shi ba. Shi kuma ba ina discouraging mutane su yi karatu ba ne, ba muna discouraging mutane su yi aiki ba ne ko kaɗan, amma yana da kyau mutane su zama wayayyu, suna fahimta. Bauta, musulunci ya samu bauta tun a jahiliya ana yi. Duka civilizations na duniya ko ina suna bautar da mutane, ba musulunci ya kawo bauta ba. Amma musulunci da ya zo sai ya tsaftace shi, ya gyara shi, ya mutunta shi.
Wanda da an bar mana shi, da nasara bai soke ba, da ina gaya maka a yau da wuya ka samu garin nan a ce kashi 95% suna jin yunwa ba su ci abinci ba. Ba zai yi ba. Ko ba su da wajen kwana, ko ba su da wata, da ba zai yi ba. Dalili kuwa shine Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka zo aka samu wannan phenomenon, wannan zahira ta bautar da mutane, abin da aka fara yi shine a zare musu abin da ke wato lakabin kaskanci na bautan. Annabi ce a cire, kar wani, kar in ƙara ji, in ji manzon Allah, kar in ƙara ji wani ya kira bawan sai ce bawa na zo nan, kar in ƙara ji, annabi ya hana. La yaqulanna ahadukum abdi walakin liyaqula gulami. La yaqulanna ahadukum amati walakin liyaqula jariyati. Kar in ƙara ji wani yana kiran bawa sai ce bawa na zo nan, ban yadda ba. Daga yau in zaka kira bawa ka ce kai yaron nan zo nan, amma ba bawa ba. To wannan kalmar a barwa Allah. Ana jin wannan? Kar in ƙara wani zai kira bai wasu ce ya amaci, a'a, ya jariyati. Ka gani ko? Wato abin da yake indignified, yake rage musu su ji ba su da kima, babu kaman kalmar bawa ɗin ko an soke ta. Saura ne, saura abinci da sutura. Hadisin Sayyidina Abu Zarri Al-Ghifari, Allah ya ƙara masa yarda, wanda Imam Bukhari ya rawaito, wani ya zo ya same shi a garin Rabaza, shi da bawansa suna zaune a teburi guda a wuri guda daidai wa daidai, yadda ka san ba bawa ba. Rigunan su kamar uniform, yadda ka san uniform ɗin makaranta, wato quality na rigar iri ɗaya, kalan komai iri ɗaya, ba za ma ka gane bawansa ba ne. Sai ce a'a, aka rabu kallon lafiya, me ya faru haka? Sai ce akwai dalili. Ya ce me ya faru? Ya ce wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wata rana sababtu akhalli, mun yi cece kuce sa'insa, faɗa, cacan baki, canjin magana marar daɗi da wani ɗan uwana musulmi kuma bawa ne. Sai nake masa yabna sauda, ya ɗan baƙar mace. Ya ce da ya tafi ya gaya wa manzon Allah, kar ka ga yadda ran annabi ya tashi a lokacin, ya fara faɗa, innaka imru'un fika jahiliyyah atu'ayyiruhu bi ummi. Kai mutum ne wato na lura har yanzu da raguwan jahiliya a jikin, yanzu ka rasa da me za ka tozarta shi sai da jatumarsa. Ikhwanukum wa khawalukum, faman wajada akhahu tata yadihi falyutimmu mimma yat'am walyalbisu mimma yalbas ولا تكلفوهم من الأعمال ما لا يطيقون فإن كلفتموه فأعينوهم عليه. Yace waɗannan mutane kuke ganin su kaman bayi, a matsayin bayi, ba ɗan uwanku ne, uwa ɗaya uba ɗaya, dukkan ku yayan annabi Adam. Allah ya sa su ƙarƙashin hannayen ku. Duk wanda ya samu ɗan uwansa a ƙarƙashin ikonsa a matsayin kaman bawa, ya ce to irin abincin da kake ci shi zaka bashi. Ba alfarma ba, annabi ya ɗibi abincinka mai daɗi ya ce shi za a zuba mara a tukunya ɗaya. Ana ji? Wato the same quality of food da za ka ci irinsa za ka bashi, in ji manzon Allah. Kuma the same quality of clothing, irin rigar da kake sawa irin ta za ka bashi, in ji Annabi Muhammad. Don Allah ka gamu ina karɓi waye ya taɓa ɗaukar lebura ma'aikaci suka ci daga tukunya ɗaya shi da direbansa? Don Allah ku nuna mun shi. Kalar rigan alhaji, kalar rigan direba, ko honorable ko distinguished ko wani, an taɓa gani? Annabi Muhammadu yake. Wannan kuma bawan da ka sayo a kasuwa ne fa annabi ce kamar haka ba, kar ka kira shi bawa.
Sannan kuma abinci irin wanda kake ci da matarka shi za ka bashi, ba wai gagarar da ake musu na hadimai ba, a'a, irin wanda kake ci. Riga irin wacce kake ɗinka wa kanka ta idi, ta sallah, irin ta za ka bashi. Kar ku ba su aikin da ya fi ƙarfinsu. In kun ba su aikin da ku kama musu aikin ku yi tare, to ina ma bautar kenan? Riga iri ɗaya, abinci iri ɗaya, aiki ya mara yawa, ka kama musu ku ƙarasa tare. To kaga da wannan zaman da shi ne, wato in akwai abolition of slavery wanda yake a kau da munanan salbiyat, duka negativities na bauta a kauda su, ijabiyat kuma duk abin da suke positive a ciki a tabbatar da su. To wannan shi ne irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zama kowa na kwaɗayi ma ya zama bawa Alhaji wani, dan ya sa Annabi ya ɗiba mana abinci a tukunyarsa iri ɗaya, kuma garin da kake saka a idi, a sallar idi ita ma shi za a ga kalanta da komai, ko bisa da shadda irin sa zai saka. Sai ana ribibin zama bayan alhazai ma, kuma ba dama ya kira ka bawa, ka ji ba. Ana gane wannan? Sannan kuma da matan da suke zaune ba su da aure, da dole dai suna da miji mai kula da su. Da sunan bautar kuma Annabi ya ce kar a kira su bayi mata, amma suna da miji, za su haifi 'ya'ya. In kuyanga ta haifi ɗa da mai gidanta, ɗan daidai yake da ɗan uwar gidan, ba bambanci, ba bambanci. Matuƙar mai gidanta ne ba bawa ba, ya yi sadaka da suka haifi ɗan, to ba marabar ɗan da ɗan uwar gida. To kaga wannan sai ya zama kamar an yaudari jama'a, an sa su a yanayi. Maimakon wannan zamanin kuyangin an canja shi, an kawo karuwai sun cika titi. A zamanin sai da aka shekara a musulunci, daula bayan daula, shekara ɗaruruka, kan kaji an ce an kama kwarto ko wani ya faɗa matan wani ko wani ya yi fyaɗe, ba a yi dan an yi maganin wannan. Wato musulunci ya yi maganin wannan social problem ɗin ba shi. Ta yaya? Saboda mutum ɗaya ma a ƙarƙashin sa yana da kuyangi sun kai 365 adadin kwanakin shekara. Da zai bi ta kansu kullum rana rana, sai ya shekara kowace in ya bar wurin ta sai baƙiwar haka zai dawo ba tare da ya maimaita wata ba. To don Allah ya ilahi, a ina za a kama mutane suna fyaɗe wa mata ko irin wannan fyaɗe da ake? Ai kaga da ba zai yi ba misali. Kuma Annabi ya hana a kira su bayi, ka ji abun mamaki. Suna kuma da gidan zama da za su zauna zama zama kamar na aure na cikin mutunci, ko su haifi ƴaƴa, ƴaƴan kamar ƴaƴan uwar gida. Da haka wato abin da nasara yau mutane shine ya lura matukan ya bar su da hankali, bai sace hankalin ba. Domin wanda ya sace ma kuɗi za ka koma kasuwa ka nemi, wanda ya sace ma kaya za ka je, amma wanda ya sace ma hankali ɗaya ne, ba a samu sau wajen shi kenan, ya juya ma shi ya ma wani. To matukan ya zama shi ke da damar ta'arifi, wato definition, shi zai define abubuwa, ma'ana ya yi ta'arifi, ya ce kaza kaza ne, kaza ci baya ne, kaza ci gaba ne, ka kuma ba shi damar, to ya gama ne. Sai ka kira gama me ci gaba, me ci baya. Ana gane yana da dama ya faɗi nasa sunan ci gaban. Mu kuma matsayin musulmi muna da dama mu ce kaza ne ci gaba. Shine al'umma ba ta taɓa faɗowa ƙasa can can ba kamar da ta bar wa wani ya mata defining kanta da kanta, ya gaya mata ita wace ce, ta ci gaba ko ba ta ci gaba, a wani mataki take. Da ba a karɓar wannan. A da ɗin ma mu ba mu fi kowa arziki ba fa. Akwai lokacin da ba mu da kuɗin ma mun fi daraja. Bayan Annabi sallallahu alaihi yana lokacin da yake nan da bayan ya rasu, daular musulunci ba ta kai kowa kuɗi ba, amma ta fi kowa kima, don ba ta yarda wani ya zo da parameters ko indices na ci gaba ya ce wai zai auna ta, ya gaya mata wai auna mataki da ki. Su sun ba mu dama mu auna su ne muka wani matakin da suke. Kaga daga lokacin aka samu matsala. Suna da dama su faɗi nasu ra'ayi, they are entitled to their opinion.
Mu ma muna dawo mu faɗa mu ce mu ko ga abin da muke kira ci gaba. To da shi ne sai ya zama da suka yi wannan suka yada a duniya, sai aka samu malamai waɗansu da yawa, musamman malaman ƙasashen Larabawa, suka goyi bayan wannan cewa ai yanzu shikenan an soke bauta, babu shi, tun da dama ai sai an yi jihadi na musulunci na gaskiya sannan ake kamo bayi, kuma yanzu ba wannan jihadi tunda ba ma daular musuluncin a ƙasa a yanzu mai zuwa wannan jihadi na saboda Allah, da haka babu. To in sun ce doka sai mu ce mun ji, amma mu a itikadin mu na musulmi ba za mu iya, muna ganin Alkur'ani ya tabbatar da sunna ta tabbatar, annabi ya bar duniya, sahabbai suna da kuyangi, suna da bayi, ana musu hukunci irin na shari'a, wajen shikansu shika biyu ne, iddansu jini biyu ne maimakon jini uku, in istibra'i ne dama jini ɗaya ake yi, idan kuma iddatul wafa ne, iddan mutuwa wata 2 da kwana 5 maimakon wata 4 da kwana 10. Duk wannan hukunce-hukunce suna nan. Sahabbai sun yi kuyangi, sun yi ƴaƴan kuyangi. Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wa karrama wajahu, sai da Fatima alaiha salam bayan ta rasu, bayan ya ƙara wani auren yayi kuyanga, yayi kuyangi. Ɗansa Muhammad ibn al-Hanafiya, ita Hanafiyar kuyanga ce da aka ciyo ta a yaƙin Banu Hanifa, yaƙin Ridda na zamanin Abubakar. Ita yawa masa ɗansa Muhammad ƙanin Hassan da Hussein da Musin, kuma ya girma. Abbas wanda shine kwamandan yaƙin al-Imam Hussein a Karbala, shi ma mahaifiyarsa kuyanga ne, kuyangar Imam Ali bin Abi Talib, ƙanin su Sayyidina Hussein. To duk waɗannan sun faru, ba zan yi wuce duka wannan kurakurai ba ne ko daga ba wani sabon nassin ya zo ko wani fahimta ko wani abu. Amma an ce doka aka ce an wani abu an fi ƙarfin mu, muna iya mu yi shiru, amma mu a itikadin mu riga mun sani muna da wannan yanci. Ba za mu ce mutum bawa ba, dan annabi ya hana mutum bature bai ce kar a faɗa mu, ba za ku kira shi. Ba za mu ce mata baiwa ba, annabi ya hana, amma social status ɗinta ko social status ɗin shi haka yake, ba zai canja a musulunci ba. Amma ba mu san wulaƙanta shi. Annabi ya ce ɗan uwanmu ne, ikhwanukum wa khawalukum, faman wajada akhahu tahta yadayhi falyut'imhu mimma yat'am walyulbis mimma yalbas wa la tukallifu min al'amali ma la tutiquna fa in kallaftum fa'inhum alayhi. Hadisi Imam Bukhari na Abu Zarr al-Ghifari radiyallahu anhu. To wannan kenan. Wa marazana min rizqi hasan fa unfiqu sirran wa jara hal yastawi, shin wannan sai ne ba su? Alhamdulillah, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, bal aksarun la ya'lam.
وضرب الله مثلا رجلين، أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه.
Aina mai wajhu
أينما يوجهه لا يأتي بخير. هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم؟
Wa daraba Allahu masalan rajulayn ahaduhuma abkam la yaqdiru ala shay'in wa kallun ala mawlayhi aina ma yuwajjihu la yati bi khair hal yastawi huwa wa man ya'muru bil adli wa huwa ala siratin mustaqim. Har yanzu dai Allah yana da buga misali dan ya nuna wato babu adalci bautawa wani Allah, tunda a halittun ma suka zama daban-daban, ba su zama daidai ba. To ta ya za a yi za a ɗauko gunkin da bai da rai matacce a daidaita shi da Allah? Da rabar Allah masalar rajulai, Allah yana buga misali akan mutum biyu, adu ma abkamu, ɗayan wato daidai ne, abkam wato wanda bai iya magana shi ake ce masa abkam bebe, ta matarsa sai a ce bakama'u, kamar yadda wanda bai gina ce a'ama, ta matarsa ce amya'u, wanda kuma wato baya ji kunnensa bai ji shi ya ce masa asammu, ta matarsa ce mata samma'u. Idan ko suna da yawa sai a ce summun jamu asammin kenan, bukumun jamu abukan, umyun jamu a'ama, fahum la yarji'una.
Kamar yadda in gurgu ne a ce a'araj, ta mutum a ce arja'u, idan mai manyan idanu a ce a'ayan, ta mutum a ce aina'u, idan mai hasken farin ido ne bakin bakin a ce masa ahawar, ta mutum a ce haura'u, jamin su a ce wa hurun in ka amsa da lulul maknun. To abkam a darabar lamus adu ma abkam, ɗayan bebe ne. Adu ma abkam la jira la shay wa huwa kan ba abin da ya iya bai iya amfana wa mai gidansa komai, bal ma huwa kallun ala maulahu, shi nauyi ne akan mai gidan nasa. Ko ya tura shi ya je wani aikin ko ya samu na ko ba abin da zai iya, aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair, bai zuwa da wani amfani. Duk inda aka tura shi ya je ya dawo, haka zai dawo bai amfani komai ba. Shin hal yasayi huwa, yanzu wannan zai daidai wa man ya'mur bil adli, da wanda ba kawai wai shi ba daidai ba a maganar ma, in kana neman mai magana cikin istiqama da adalci, wanda yake muni da adalci, to ka same shi. Ya wuri da huwa ala sirati mustaqim, ka hanya daidai, zaka haɗa su ba za su haɗu ba.
ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير.
Walillahi ghaibu samawati wal ard wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Walillahi ghaibu samawati wal ard, Allah bayan mallakan sammai da kasai da kuma kaunu gaba ɗaya da halittun da ke tsakani da ni'imomi da ya mana, kuma gaibu, wato gaibun sammai da kasai dunna hannunsa. Wato gaibu iri-iri ne. Gaibu a luga ma gaba anka, abin da ya buya maka. Yanzu da muke zaune a nan, duk abin da yake waje da masallacin nan inda idon ba zai gani ba ya zama gaibu. Shi kuma wanda yake kan titi, abin da ke faruwa cikin masallacin da ya zama gaibu, ba zai san shi ba, ko ya sani? Ai gaba an, kamar da shi ma gaba anna. Ana gane wannan shine gaibu. Gaba ya nemo gaiban, daga aka samu gaibu. Shi yasa in kai magana mutum baya nasa ce eh taba yayi giba, yi da wani baya giba. Wala yaktab ba'dukum ba'da. To sai da ba istilahin musulunci a alqur'ani in ya faɗi gaibu yana da matakai guda biyar. Akwai gaibun da yake banci Allah shi kaɗai, Allah kaɗai ya san wannan gaibu, duk wanda ba Allah ba bai san shi ba, ko annabi sallallahu alaihi wasallam Allah bai sanar masa da wannan gaibu. Allah ya keɓantu da wannan ilimi shi shi kaɗai. Wannan shine zaka ji yana faɗi cikin suratul Namli: qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah wa ma yashuruna ayyana yub'asun. Ka gaya wa duk duniya sama da ƙasa ba wanda ya san gaibu sai Allah shi kaɗai. Mutane ba su san ran da za ta tashe su in sun mutu ba. Kaga wannan gaibun ya keɓanci Allah, bai gaya wa kowa ba. Akwai gaibun da yake banci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi kadai, har sauran annabawa ba sani ba. Shine yake cikin sura Ali Imran, Ubangiji yana gaya mana cewa ma kana Allahu liyudliyakum alal ghaib walakin Allah yajtabi min rusuli man yasha. Allah ba zai bayyana muku gaibunsa ba, amma manzanninsa zai zaɓi wani zaɓaɓɓe ya bayyana masa. Duka annabawa muji tabauna ne, dukansu mustafauna ne, amma cikin zaɓaɓɓu aka ce za a ƙara zaɓe. Ai ba sai an gaya maka sa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To akwai wanda dukkan annaba sun sani, duk wanda ba annabi bai sani. Shine na cikin suratul Jinni: alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan illa man irtada min rasulin fa inna yasluku min bayni yadayhi wa khalfihi rasada. Dan ka san duka annabawa ne, sai ya kare karatun da liya alama an qad ablagu risalati rabbihim. Kaji tabi'in su ya fito ko? Wa ahatu bima ladayhim wa ahsa kulli shay'in adada. Daga nan kuma sai gaibun da yake banci siddiƙai, siddiƙan bayi kawai wanda suka kai makamin wilaya na siddiƙiya Allah yake sanarwa. Abubakar radiyallahu anhu ya nuna wannan, Imam Suyuti ya rawaito mana A littafinsa Tarihul Khulafa cikin karamomin Abubakar cewa kafin ya rasu ya kira Aisha radiyallahu anha Ummul mu'minina, ya ce mata na baki dabino kwando 20 baki kwashe ba, gashi kuma zan rasu, in na rasu kuma ga dana guda biyar, Imam illa akhawaki wa ukhtaki. Tace ya in na rasu kuma ya zama gado. Tace baba na san yar uwata mace Asma'u, na san ƴan uwana maza Abdurrahman da Muhammad, wace ce ta hukunta mu uwata? Sai ya ce ga ta a ciki ina ganin ta yanzu haka, in na rasu za a aike ta kuma ya mace ce. Akwai bintu Kharija, Kharija tun Zaid makocina da na aure yarsa, yar tana da ciki, sai na rasu za ta haifi ya mace, kuma ta haifi ya mace. Kaga ba annabi ba ne, wali ne siddiqi, kuma gashi Allah ya nuna lokacin ba su kanin mashin, ba wani means na da za a gane ciki kuma a gane wani iri ne aka haifa ake da shi a ciki. Umaru ya yi wannan da dama shi kam. Kisan Sariyan na ita tafi shahara, yana kan mimbari radiyallahu anhu, ya tura Sariya komandan yakinsa, wata juma'a ya ga za a ci su, sai ya tsaye da huduba, yana cikin huduba sai tsayar, sai ya fara aljabal aljabal ya Sariya, aljabal aljabal ya Sariya, ku yi ta wajen dutse Sariya, ku yi ta wajen dutse. Da aka yi Abdurrahman Nafi ya kama hannu sai ya ce amirul mu'minin, ka san muna da baki a garin nan, akwai ƙauyawa, akwai wanda aka ya kana cikin huduba ka tsaida huduba ka kawo magana da sariyar da rabonsa da garin nan yau kwanaki nawa ya tafi jihadi da sojoji. Sai ce eh ƙwarai na ga za a ci su da yaƙi ne nake gaya masa ya ta wani dutse, na san mala'iku za su isar da murya ne. Haka ya faɗa kuma sun isar. Ba haɗa wata guda kwana 30 daga juma'an nan sai ga ɗan saƙon sariya ya zo a gaya wa amir mu'minin mun ci yaƙi. Kuma wallahi wata juma'a daidai lokacin juma'a za a ci muka ji muryar sai yana cewa mu yi ta wurin dutse, muka yi ta wurin muka ci yaƙi. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi gaskiya, hadisin Bukhari da makaranta a baya, laqad kana fi man kana qablakum mukallamun wa muhaddathun fa in kana fikum ahadun fa Umar. Kitabul Manaqib, babu manaqib Umar ibn Khattab. Ana ji? To wannan Sayyidina Umar misali, Usman yayi wannan, mun karanta a baya cewa wani ya shigo masa wajen fassara inna fi zalika la'ayatin mutawassimina, wani ya shigo ya ga yayi wasa da mata a hanya, alaman a fiskansa ya gani, sai ce wallahi ban san mutum ya shigo wajen ya ga alaman zina zina a fiskansa. Ba Allah ya tsure ya ce a wahayin ba da rasulillah, wahayi ba annabi ya ce la, ba wahayi ba ne, ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Ku ji tsoron ganewa mu'min, mu'min na ganewa ne da hasken Allah. Bayan nan Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yayi wannan da dama. Wata rana yana shari'a ƙarƙashin wata katanga, sai aka ce Amirul Mu'minin katangar nan ta kusa faɗa, sai ce a'a, ai yadda take nan in ta faɗo sai dai ajali na, ni kuma annabi ya gaya mun ba katanga ce ajali na ba, da haka dole ta jira in kammala. Sai da ya kammala alaihi salam ya watse da suka tashi daga garin, sannan katangar ta faɗo. Kaga wannan kenan. Sannan da dama irin wannan bayan Allah. To wannan kaga wannan shine na makamin siddiƙai kenan. Akwai kuma na gama gari da Allah zai zaɓa, ba ma siddiƙan ba, wataƙila ba ma musulmai ba, Allah ya ba su a ƙarƙashin wala yuhiduna bi shay'in min ilmi illa bima sha'a, sai abin da ya gada. To a nan wurin, a nan ne wani wanda ya karanci ilimin ƙasa zai zo ce nan an tona za a samu gwal, za a samu zinariya, za a samu kaza, ko masu weather forecast su ce za a yi ruwa gobe, za a yi zafi awo kaza, za a yi kaza, kuma ya yi din misali. Kaga illa bima sha'a ne. To wannan kenan. Da haka ba warware juna tsakanin Qur'ani in ya faɗi wannan, ko ba warware juna tsakanin Qur'ani da waƙi'in rayuwarmu, don an ga wani ya gano. Wani yana cewa to ya za ka yi da ayar ƙarshen suratul Luqman, inna la inda ilmu sa'a wa yunzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa Wani nasin bi ayatin tamut. Allah shi ke da ilimin gaibu, shi ke saukar da ruwa, shi ke sanin abin da ke cikin mahaifa. To in likita ya faɗa, ya za a yi da wannan aya? Kuma shi ya san kowa ina zai mutu da sauransu, ko shi ya san me zai faru da mutum gobe, shi ya san kowa kowace rai na ta mutu. Shi da farko idan wanda ya faɗi weather forecast, ana ji, ya gano za a yi ruwa gobe ko jibi ko gata, ai a inda ya gano za a yi ruwan, already ruwa ya iso, ba gaibu ba ne. A iya inda idrakinsa ya kai, an kai inda abin ya buɗe, Allah ya fito da shi waje ga duk waɗanda suka karanci ilimin yanayin sama za su gani a daidai iya iliminsu. To ya tashi daga gaibu a iya makaminsu su. Wa ya ma fil arham, mata gami ma faɗi ce ita. Da yake ma fil arham, ka ɗauka wannan ɗan tayin da ke cikin kwashi Allah ya gani? A'a, har sai mun samu wanda ya ga ɗan tayi a cikin jatumarsa, bayan ya gaya mana janda ɗinsa cewa namiji ne ko mace, ya gaya mana shi ko ya girma zai aure ko ba zai ba. Kuma shi ma in mace ce tana da mahaifa ita ma ko? In ya ce ma fil arhami fa, ba ma fil rahim ya ce ba, ma fil arham. Arham a nan fa mahaifar uwar ta yanzu da mahaifar yar cikinta da mahaifar yar cikin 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 cikinta ba iyaka. Da Allah akwai injin da zai ɗora mai ciki ya gaya mana arham da jami'i ya faɗa, ba ma fil rahim, ma fil arham. To kowace ɗaya da take tsaye, mahaifu nawa ne a cikinta a dunkule? In ma ɗa namiji ne a cikin, zai haifi ‘ya'ya mata nawa, kuma mata ita ta wata mai mahaifa, kuma mahaifan ya ƙunshi ne har ila yau tanaki. Akwai mai iya gano ne? Allah ya kaɗaita da sani. Wala wa fil arham. In Allah ya ce wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, ka san gadan a nan, wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin. Gobe alƙiyama akwai wanda zai gano wannan ma za taksibu gadan? Gobe alƙiyama, ba wai gobe Litinin ba, gobe alƙiyama. Da wanda zai gano? Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Kuma nafsun, ka san ƙa'idar larabci, in cikin adawatun nafi, wato cikin haruffan da yake korewa, aka yi ya zo na kira ya zo bayan harafin korewa, to ya gane. In ya ce wa mata bi nafsun, to fa wanda ya mutu yau ɗin nan, da shi da ‘ya'ya da jikokin jikokin jikoki, sai an faɗi duk inda za su mutu. Zai yiwu? Babu. Da haka wanda ya gaza haka ya gaza, dole a barwa Allah sani shi kaɗai. To wannan walillahi ghaibus samawati wal ard, Allah shine masanin gaibin sammai da kasai. Wa ma amru sa'ati illa kalamil basari. Shi lamarin tashin alƙiyama, wanda shine babban gaibin da Allah yake bantu da shi, in ya zo zuwa kalamil basari, kaman kiftawan ido, aw huwa aqrab, kaman daga ido, ido ya daga ya kalla, yadda ka san ido ya kalli nan ko ya kalli can, ya kalli wani waje, to ya fi haka kusaci a alƙiyama. In ta zo faruwa, la ta'tikum illa bagta, ba za ta zo muku ba sai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam wal akil wa lam yakul wal sharib wa lam yashrab wal ba'i wa lam yabi wal mushtari wa lam yashtari ko wal mubta wa lam yabtahi. Lokacin da mai ɗaukar cin abinci, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɗau zai kai baki, bai kai ba za a hura. Mai shan ruwa ya zuba a kofi ya ɗaga zai kai baki, bai kai ba za a hura kowa ta shan alƙiyama. Mai ciniki yana albarka da Allah ka rage mu, nawa zaka saida? Kawai sai a tashi alƙiyama. Mai sayarwa yana nawa zaka saida mu, shi ma a tashi alƙiyama. Awwa aqrab, ya fi haka ma kusa. Inna Allah, sani Allah, qadirun, mai iko ne, ala kulli shay'in, kan komai da komai.
والله جعل لكم من بطون أمهاتكم.
Wallahu akhrajakum.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah nan shine wanda ya fito da ku daga cikunan uwayen wato lokacin haihuwa. La ta'lamuna shay'an, a lokacin ba ku san komai ba, ba abin da kuka sani. Lokacin halin jariri na kama da sabon arifi wanda ya wusuli, zai kai makamin da ya barranta gabarin kowa da komai, ya koma wa Allah. Sai daga bayan yayi suluki sai da ya fara gane lamurra. To shi jariri a lokacin bai san kowa ba sai Allah da ya yi shi. Shi yasa duk wanda ka mika in ya ga maciji ma runguma zai, haka ne? In ya ga ana guduwa ya ga kura tsayawa zai, saboda tsakaninsa da Allah shi bai ga wani abun tsoro a ba, Allah bai san komai ba. La ta'lamuna shay'an. To amma ko tun daga ciki Allah ya san in kun zo za ku buƙaci ji, za ku buƙaci gani, za ku buƙaci zukata don tunani. Sai waje ala lakum sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Kamata ya fa in Allah ya yi mu ba ji ba gani ba zukata. Su din ma sai mun zo mu yi ta magiya, Allah ba mu gani, Allah ba mu gani, Allah ba mu gani. In mun ga ba ma gani sai ya ce to bari zan ba ku, bari a sa ku a list, za a jira akwai wanda aka riga aka rubuta sunayensu an tura nasu ganin zai zo, an kammala da su kuna ku zai zo daga baya. Ina ta in kai apply abu formally ba haka ake cewa ba. Akwai list na applicants da suka riga ku, za a jira idan supply ya zo nasu an lillika musu, ko kuma ku jira naku. Sai mu zauna ba ji ba gani ba hankali ba zuciya. To da ma za mu yi magiyar da za mu roƙi Allah. Duk abin da Allah ya san ba za ka kai labari ba sai da abin ba zai jira ka roƙe shi ba, sai ya baka tun a ciki. In dai ya san ba za ka yi surviving ba abin ba, to bai jiran roƙo, zai baka shi tun a ciki. Wa ja'ala lakum sama ya ba sanya muku ji, wal absara da gani, wal afida da zukata, la'allakum tashkurun, dan ku gode masa. Afida da fuad. Na'am.
أولم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Awalam yaraw ila at-tayri musakhkharatin fi jawi as-sama'i ma yumsikuhunna illa Allah inna fi zalika laayatin liqaumin yu'minun. Awalam yaraw ila at-tayri, shin jama'a ba sa gani ne kafiran Makka da ma kowa da kowa ba sa ganin ikon Allah da huwa cewansa? Alam yaraw ila at-tayri musakhkharatin, ba su ga tsuntsaye ba ne a sama, musakhkharatin horarru, Allah ya horar da su, ba sa faɗuwa. In ka ɗauki ƙaramin dutse ko min kankan da suka jefa sama zai dawo, amma ka ga tsuntsuwa sama. A walam yara ila tayri fawqahum safatin wa yakbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bi kulli shay'in basir. A walam yara ila tayri musakhkharatin fi jawi samai, a cikin sararin samaniya suna tashi da fukafukai, ma yumsikuhunna illa Allah, ba mai riƙe su sai Allah. Yadda can ya ce ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Inna fi zalika, a cikin wannan tsuntsaye da Allah ya musu wurin tafiya a sama maimakon a ƙasa, mu koyi mana a ƙasa su koyi musu a sama, to wannan aya ne abin lura ne, abin iza ne ga masu imani.
والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ذعنكم ويوم إقامتكم ومن أسوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين.
Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastakhifunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha Wa awbariha wa ash'ariha asasan wa mata'an ilahi. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan. Allah nan shi ta ku da nimomi. Dama ita wannan suratul Nahl suran kididdigan nimomin Allah ne, su take ta kidayawa. Ka san wacce ta zo kafin ita kan ta karta wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ku kididdige nimar Allah ba za ku iya kididdige ba, saboda ta gaban za ta kidaya. Ba ta kidaya mana wai duka ba ne, amma ta lissafa mana su don mu gode wa Allah. Wallahi ta'ala kum min buyutikum sakana, Allah shi ya sa muku wato wurin nutsuwa, gidaje, wurin kwanciya ku nutsu a cikin ɗakunan ku. Za ka yi mamaki cewa ba wanda yake kwana ɗaki, kowa waje yake kwana. In kana so ka gane suna bacci, ka zo ka ɗaga ɗakin ka gani. Za su ci gaba da bacci? Ba miƙe su tashi ba? To ai ɗaki ya zama kamar yaudaran kai ma. Don me za ka nutsu a wurin da daman fili ne? Kawai tare can kai, ka tare nan, ka tare gabar, yamma, kudu, arewa da sama, sai ka ce ɗaki. Bai da mafaka da ƙungurmin daji. Yanzu dan Allah shekara 200 da suka wuce aka kai ka dajin Abuja, aka ce an baka dajin nan, nawa za ka saya? Eh? Amma inda kana da hankali, ai ka gwammaci ka zauna a wurin da dabbobi, ka gadar wa 'ya'yanka dajin Abuja su yi ta kiwo, ka yi rumfa, ka yi ruga a wurin, har ran da gwamnatin tarayya take tana buƙatar dajin, kaga nan kuma sai abin da ka yanka za a baka da sunan diya. Haka ne? Haka ne ko haka ne? Ai ko za ta shi ka za a biya ka ko kuwa? Zai zama kenan wataƙila ba za ka yi talauci kwata-kwata ba. To yanzu ba daji sukan da kake wuce a nan da shekara 200 ka san wata Abuja za a wuri, ko wani gari da ya fi Abuja, wani birni na kasuwanci sabo, ko wani one line city irin wanda ake a Saudi Arabia, ka sani ko shi za a wannan daji. Amma saboda baka sani ba sai zama wurin bai da kima a wurinka. Da haka wallahi ta'ala min buyutikum sakanan, Allah shi ya sa muku wato wurin samun nutsuwa wanda yake mazauni a cikin ɗakunan ku. Saka ga ɗaki ka kwanta ka yi shiru har bacci ya ɗauke ka, bayan ba marabar ɗaki da daji, gabar kawai da yamma da kudu da arewa ka tare da rufi, amma duk yadda daji yake fili haka wuri yake, amma sai ka ji ka a natse. Wa ja'alakum min juludil an'ami buyutan. To an ji ɗaki ya ba da nutsuwa, shi kuma ɗaki a wancan lokacin da ake yin sa da fatun dabbobi. Min juludil an'ami buyutan, suna yin ɗakunan su yadda kake gidajen tenti irin na Larabawan nan, da kuma ƙubba ƙubba ƙubba, haka suke yin ɗakuna lokaci. In sun zo tashi sai su kwance su kwance su kwanan da kuma wani mu'jizan Qur'ani, yanzu inda aka fi ci gaba a duniya su ma ɗakunan haka ake zo a lillika a lillika, in an gama zama a tashi a ɗauki ɗakin a bayan mota ma a tafi da shi, saboda mu'jizan Qur'ani. Tun da yake tastakifuna yawma za'anikum, za ku ɗauki ɗakunan ba nauyi, in kun zo tafiya ku tafi da abin. Yanzu gidaje bene ma ana iya a ɗaɗɗaure da noti, a haɗa a haɗa a haɗa a zama ana yi ko ba yi, in an kammala a kwance a kwance a ɗauka mota a tafi da shi. To jama'a sun ɗauka wai tun Laraba wanda suke ɗakunan fata ne, ashe har alƙiyama ta tashi ba za a daina wannan. Matukan ana biyan Ƙur'ani za a ci gaba da yin haka. Yau ma za'anikum, ran da za ku tashi ku tafi ku kanan da dai su saki funa don ba su da nauyi, sai ku kanan da ku tafi da abin. Yau ma za'anikum wa yau ma iqamatikum, in kun zo sauka sai ku sake sauka ku ɗaɗɗaura abinku da noti, ku ɗaura gidaje ku gashi ana yi, ana a US, United States of America, ana yi a China, ana yi a manyan ƙasashe na duniya duka. Kawai ka zo ka shashi fili sai a zo a shimfiɗa maka gida kamar kwantena, a ja wuta da ruwa da komai a jama, in ka zo ka ana da abinka ka tafi da shi. Saboda mu'jizan Qur'ani an gama ci gaba an dawo ne. Wa yawma iqamatu wa min aswafiha, da sannan gashin tumaki jam'u suf wanda kuke ɗiba a ciki, wa aubariya da gashin raƙuma, wa ash'ariya da gashi kowanne ko na tsuntsaye ko na menene, waɗanda su kuma kuna yin kayan ɗakuna da shi. Ana ganewa? Ana yin shimfiɗin ɗaki da gasussukan nan a saƙa, Akan yi kushin da shi, akan yi kayan fifita da ash'ar, wato gashi irin na tsuntsaye, duk akan yi wannan asasan kayayyakin cikin gida da ɗakuna, wa mata'an ilahi, da kuma abubuwa na jin daɗi zuwa lokacin rayuwa kan rayuwa ta kai.
Alhamdulillah. Da akwai tambaya.
Na.
Bayan ya yi sallama da ce kan mutum ne ya suma ko kuma ta hanyar farfadiya ko wani abu ya sa ya suma sai ya farfaɗo, yaya azumin sa yake?
Na. Na. To, wanda ya suma in dai har ya farfado ba wai ya ci wani abu ba ne, suma bai ɓata azumi, sai dai da sallah ce sai a yi magana tunda bai san inda yake ba. Amma in dai ba ciwon suman ya zama kamar rashin lafiya ne sai ya ci abinci ba, to ba zai illata azuminsa ba. Sannan shikenan ko na mai suma. To akwai wanda ya turo tambaya ɗazu da rana ta waya, yana tambayar nisabin zakka na kuɗi, kuma in za a biya nawa za a biya, kuma da zakkan hatsi nisabi kuma an zo biya nawa ne. Mu fara da na kuɗi. Na kuɗi abin da ya tabbata a hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine dinari 20, dirhami 200, haka yake. To inda ake samun matsala a yanzu, farashin dinari wancan kwandalan gwal ɗin a yanzu a kuɗaɗenmu na naira, to in ba an nemo, akwai dai waɗanda suke rubuta irin lokutan sallah da ganin wata da nisabin aure da nisa, sukan faɗi nisabin zakka su faɗa, a sai yake kuɗin na hawa na sauka. Amma dai wannan su ne ma'aunai: dinari 10, 20, dirhami 100. Kuma nawa za a bayar a kuɗin ya tambaya. Abinda za a bayar shine 2.5%. A cikin dukkan 100,000 za a ba da 2,500. A miliyan 1 za a ba da 25,000. Ana ganewa? A miliyan 100, miliyan 2.5 miliyan ne zakkan miliyan 100. A biliyan 1, miliyan 25 shi ne zakkan biliyan. Haka zakkan yake. Sannan na hatsi kuma khamsatu awsuqin, manzala sassa laysa fi ma duna khamsati awsuqin sadaqa. Ba zakka cikin hatsin da bai kai wusuki 5 ba. Kowane wusuki ɗaya kuma 60 sa'an, sa'i 60. Kowane sa'i ɗaya kuma arba'atu amdadin ne bi muddin nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudu huɗu cikin tafin hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam guda huɗu shine sa'i ɗaya. Sa'i 60 shine wusuki ɗaya, wusuki 5 shine nisabin zakka. Wataƙila an samu irin katon buhun shinkafan nan dai, ba san da ma'auninsa zai zama mai mudu 80 ko mudu 70 ko mudu kaza, suka kai guda 10 watakila, Allahu alam, tunda wayannan su ne ma'aunin da shari'a ya ba mu. Sai mun nemo irin abun zakan fiddakan nan, muddin fiddakai, muka samu sayin a ciki guda 60 shine wusuki ɗaya, wusuki 5 kuma shine nisabi. To kuma abin da za a bayar in ruwan sama ne ya shayar duka, in ruwan sama ne ya shayar duka za a ba da kashi 1 bisa 10. Idan irrigation ne, noman rani ne da inji aka shayar ko da guga ko da saniya ko da menene, to zai zama kashi 10. In an kasa gida 10, ɗayan ɗaya za a ɗauka kasa shi gida biyu, sai a ba da rabi, nisful ushur kenan. Idan kuma rabi ruwan sama rabi kuma da guga kuka shayar, to sai a ba da kashi 1 bisa 10 nan za a kasa shi, sai a ɗauki kashi 7 da rabi shi ne zakka, sai a dawo da kashi 2 da rabi. To haka abin yake. Allah ya taimake mu, Allah ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayen mu Allah sa na.
Wanda suka tura na misali wannan masu kusan miliyan 12 a yanzu suka tura shekaran jiya.
O miliyan 12 shi ne misalin zakka ko?
12 kusan ɗari tara da wani.
Miliyan 12 da ɗari na
Kusan 900 da wani abu.
da 900 shi ne misali.
To kaga kowace miliyan 1 naira 25,000, sai ka buga 25 sau 12 zai kama dubu ɗari nawa? Zai kama wuraren 200,000 ne ko? 200 ne da wani abu haka ko? So amma kowace miliyan 1 da 25,000 ne zakarta.
Wannan sati da abin da suka tura kenan.
To alhamdulillah. Allah ya taimake mu, Allah ya ji mu, ya ji iyayen mu, iyayen da wannan saka shi da rai. Allah ya ji kuma su zama da albarkan sa, Allah ya ja kwanan mu da mu, Allah ya dama da shi lafiya. Albarka na sallallahu alaihi wasallam, Allah ka bi ba da mu da azumi, Allah zan da mu lafiya, zan da kasan mu lafiya. Albarka na sallallahu alaihi wasallam, yayi dukkan fitina, yayi dukkan damuwa, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Sai idan sanan tan da dalilin amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah.